Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A karon farko, shahararren shehin malamin addinin Musuluncin nan na garin Yola, wato Sheikh Aliyu Yola, ya fito ya tona wa Alkanawi Izala asiri tare da biya masa karatu akan wani ha'inci da ya fito ya nuna don ya kare babban shehunsu Ibn Taimiyya a game da wata magana da Ibn Taimiyya ya yi, wanda ake zargin wannan magana da Ibn Taimiyya ya yi kafirci ce, musamman idan aka kwatanta da yacce su Alkanawi suke fitowa suke cewa a cikin littattafan shehunan ɗariƙa akwai kafirci, sai su karanto abu su fassarar gatari su ce wannan kafirci ne. A karon farko, sakamakon wannan abu da Ibn Taimiyya ya yi da 'yan ɗariƙa suka fito suka bayyana, sai ga Alkanawi ya fito yana kariya, yana yin wasu kwaskwarima, wanda shehin malamin ya fito ya biya masa karatu, ya tona masa asiri. Amma insha Allah a zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don bayyana muku yacce abin ya faru.
Duk da sun saba wa shari'a, amma ba mai laifi ba ne. Ya za ka saba wa shari'a kuma ka zama to ba laifi ba? Kuma ka ce korarwa ya yi. Ah, in korewa ya ai zai ce to abin da suka yi to zunubi ne babba, shine maganar da zai fito a wajen. In dai abin nan cewa ya yi sun saba wa shari'a, to a gurin idan ya zo nan zai ce to sun yi babban zunubi. So a nan abin da yake cewa, ya ce duk da sun saba wa zantukan da suka faɗa ya saba wa shari'a, zantukan da suka faɗa, aikan da suka ya saba wa shari'a, amma fakar ya kunu sahibu ha gairu ma'asumin, amma ba laifi suka yi ba. Ma'ana wanda ya ce ni Allah ne, bari fito muku da karatun da dalla kuna tafiya. Wanda ya shiga fana'i ya ce ni Allah ne, ya ce ko ni subhani, ko kuma ya ce ma fil jubbati illallahu, ya ce wannan duk ba laifi suka yi ba.
Sai ya ce wa in lam yakun fa yushbihu hadha bab, ya ce fa yushbihu hadha babu amra khufara al aduwi wa man yu'inu kafiran aw zaliman bihalin wa yaz'umu annahu maghlubun alayhi. To ga abin da Ibn Taymiyya ya ce, ya ce wa yuhkamu ala haula'i, ana hukunci akan wa'annan ne, anna ahadahum, cewa ɗayan su, iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe, bi sababi ghairi muharramin, da wani sababi, hanyar da ta sa hankalinsa ya gushe, sababin ghairi muharramin, ba haramun ba ne. Sai ce fala junaha alaihim, in dai sababin da ya kai su ba haramun ba ne, to fala junaha alaihim, babu laifi gare su, fi ma yasduru anhum, cikin abin da yake gangarowa daga gare su, min al aqwali, na daga zantuka, wal af'ali, da ayyuka, al muharramati, na haramun. Abin da suke faɗi haramun ne, kace ya ce an yi daidai, ka kasa nunawa. Min al aqwali wal af'ali al muharrama, na daga zantuka da yake gangarowa daga su da ayyuka, ya ce na haramun, abin da suka faɗi haramun ne, ba yadda zaka ce haramun daidai ne.
Recalculation.
Sai yake cewa bi khilafi ma iza kana
Gashi nan Majmu'ul Fatawa ne, a gane ko? Mujallad khamis, mujalladi na hafiz, amma na juzu'i na 9 da na 10 ne nawa. Shafi kuma na 402. Shafi kuma gashi nan na 202, ga kuma zantuttuka inda suke. Ka gane ko? Kun kalla jama'a? To shine. Ayo, malam kuna wato mabiya Izala ku haku, wallahi tallahi wayannan makaryata ne malaman ku. Billahi la ilaha illa wa, sun daura ku akan karya ne. Wai suka ce littafin da nake karantawa ma ba shi ba ne, wai karya. To ai ka koma mana Isha'i FM, ai ya karanta da bakinsa wannan gurin. Shine kuma ni ma yanzu nake maimaitawa.
Ai shi yasa ha'incin da yayi a can shi nake so in fito da shi maganan jiya. Ai jiya da bakinsa shi ma ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa a juzu'i na 10, a nashi ya ce shafi 339, a wani guri ya ce da kuma 40. Kaga wannan kuma normal ne duka. Amma ni a nawa a Majmu'ul Fatawa a juzu'i na 10 din, amma a shafi na 300, 402 yake zuwa 403, shine yanzu inda muke karantawa. Amma a yanzu ina cikin 402. To ku ji abin da ya faɗa, ku dubi ha'incin da ya yi a nan. Ya ce wa yuhkamu ala haula'i, za a yi wa wayannan hukunci, anna ahaduhum iza zala aqluhu, idan ɗayansu hankalinsa idan ya gushe, bi sababi gairi muharramin, da sababin da ba haramun ba ne, ma'ana ba giya suka sha ba, ba tramol suka sha ba, Abin da ko a hali ne na soyayya, hali ne na jazaba ta ɗauke su suka shiga wannan halin.
400 feet, turn Circle.
To duk abin da suka faɗa, duk abin da suka aikata, fala junaha alaihim, ba su da laifi a wannan hali. In suka ce anal haqqu, in suka ce ni Allah ne, a wannan halin in suka ce subhani, sarki ya tabbata a gare ni.
Mile, turn left.
In a wannan Ibnu Taymiyya ne ya faɗa ba, ba Shehu Tijani ba ne. Ku fahimci zancen, ba Shehu Ibrahim ba ne ya faɗi wannan magana. Maganar nan an faɗe shi shekara wajen 800 ne yanzu. A wani zancen ko ito ya ce duk wannan in dai halin da suka shiga din ba in dai ba haramtacce hanya suka shiga ba, to fala junaha alaihim, ba su da laifi. Ka ji ko? Fi ma yasduru anhum, abin da ya gangaro zuwa gare su, minal akwali, na zantuttuka, wal af'ali, na ayyuka, al muharrama, wanda yake haramtattu. Ba wai maganan da suka faɗan ba ne haramu. Jaki, jakin doki, yara kanana, Abdulwahab ya turo ku, kun zo kuna yi wa mutane rashin kunya. Shi ya fito mana in ya isa ya ɗauki fada, ya fito mana in kuma ya isa. Abdulwahab ya fito ya fassara inda na fassara din ya ce ba daidai ba ne, kuma ya ji fassaran da ɗalibinsa ya yi. Allah, ni ba manyan nake hanguwa ba, ba ku yara ba ne. Kawai abin da jiya ma ba ni wani ne ya kira ni ya ce dan Allah malam in shiga cikin rikicin nan, shine na kira su. Amma ga wai ni Alkanawi, ni ban taba yin ma suna kama sunan sa ba, ni ba yau ba.
After half a mile, turn right onto South Drive and then
Raddin da ya yi ni ban taba ji ko ƙwaya ɗaya ba, ƙwaya ɗaya ban taɓa ji ba, wallahi tallahi. Gaban zancen ko? To ku ji jahili, abin da Ibnu Taymiyya abin da ya ce, wa yuhkamu ala haula'i, ana hukuntawa wayannan mutane wanda suka yi fana'i, anna ahaduhum, idan ɗayansu, iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe, bi sababin, da dalili, gairi muharramin, dalilin da wanda ba haramun ba, duk abin da suka faɗa, duk abin da suka aikata, fala junaha alaihim, ba su da laifi, fi ma yasduru anhum, abin da ya gangaro zuwa gare su, minal akwali, na zantuttuka, wal af'ali, na ayyuka, al muharrama, wanda suka haramta, to fala junaha alaihim. Shine atafin zai koma adabin zuwa ga fala junaha alaihim. Duk abin da suka faɗa haramtacciya, duk abin da suka aikata haramtacciya, a wannan halin da ba sa mayyaze komai, suka ce ni Allah ne, suka ce subhani ko makamancinsa, ko ya ce zai kafa haimarsa a cikin jahannama, to dukkan wannan fala junaha alaihim, ba su da laifi, in ji Ibnu Taymiyya dan Taymiyar Harra'i. An zance ko? Kuma ka duba jaki a gaban kuma me ya ce? Bari ya karanta tukunna, bari ya karanta kafin mu faɗa.
Sababu zawalil aqli wal ghalabati amran muharraman, sabanin idan sababin gushewar hankalin ya kasance da kuma rinjaye din ya kasance wani al'amari ne na haramun. Sai ya ce wa haza kama
To ku ji, saboda ha'inci ne a zunzurutu a wajen da ya faɗi haka, ya ce bihilafin, sabanin ma iza kana sababu zawalul akli wal galabati amran muharraman, sabanin in abin da ya juyar da hankalinsa din har ya rinjaye shi zuwa ga al'amari muharrama, to wannan yayi abu mummuna. Abin daga tushe ne. Idan giya ne ya sha, ya ji ya faɗi irin wayannan zantuttukan, to shi ma ya san ya aikata haramu. Amma in Abin da ya gusar da hankalinsa din ba ta hanyar haramtacciya ba ce, fana'i ya yi. Duk zantuttukan da ya faɗa, duk ayyukan da ya faɗa, to shine Ibnu Taymiyya ya ce fala junaha alaihim, ba su da laifi. Jaki Alkanawi, yanzu a haka kuke rudar da al'umma, wai har kai dinna a ce maka malami, su Imamu Ahlus Sunna. Yanzu Imamu Ahlus Sunna wannan ba abun kunya ba ne? Wannan shi zai muku difa'i na wahabiyanci, wannan shi zai kare muku, har ka ɗauki masallaci ka bashi. Wannan yaro ai bai kamata a bashi sharar masallaci ba. Wallahi tallahi, sharar masallaci bai kamata a bashi ba. Yanzu Izala bata mutu ba. Wannan a ce wannan su ne Izala, wai za su kare Izala. Eh? Mu je.
Kulna fi uqala'il majanin, har dai zuwa ƙarshe. To tsaya ka ji Ibnu Taymiyya zai
Ka gani ko? Sai ce wa haza kama kulna, wannan kamar yadda muka faɗa. Ka ji abin da ya ce fi uqala'il mujanina, cikin masu hankalin mujanina, wanda suka kaga ba hauka ba ne, a'a, suna cikin su ne ma masu hankalin, amma ku ne kuke musu ganin hauka. An fahimta zancen?
Shahararren malamin addinin Musulunci, malamin ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Aliyu Yola, shi ne ya gabatar da karatu kamar yacce aka ji shi a yayin da ya fito ya bayyana wa duniya kwaskwarima tare da manipulation dai da Alkanawi Izala yake ƙoƙarin yi don ya kare shehinsa Ibn Taymiyya akan maganganun da Ibn Taymiyya ya yi wanda ake zargin su da kafirci ne a cikin Majmu'ul Fatawa, kamar yacce su Alkanawi suke fitowa su ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa su ce ga kafirci. To ga wani abu da shi ma Ibn Taymiyya ya yi wanda Alkanawi yake ta ƙoƙarin gyarawa, wanda shehin malamin ya baje shi ya nuna wa duniya cewa ƙarya yake yi, yana nema ya ha'inci ne. Allah ya kyauta. A ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.